أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana masu kallonmu a ko'ina da masu sauraronmu a wannan gidan Sunna TV wadda yake kawo muku saƙon manzan Allah, saƙonnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muke muku gaisuwa irin na addinin Musulunci. Idan ma sauraro ba su manta ba, shirinmu da ya wuce na baya wadda mun ɗauko bayani akan yadda rashin lafiya ake zuwa gaisar da mara lafiya da kuma ladan da ake samu. Daga baya muka zo muka ga cewa ga abubuwan da ya dace a kulawa mara lafiya guda huɗu, wadda idan kuma zai iya ya kulawa kansa. Na farko muka ce wato alwasiya. Bayan mun gama magana akan wasiya, muka yi magana kuma akan abin da ya shafi wato husnul zannu billah, kyautata zato ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan muka yi magana akan abin da ya shafi ikrajul mu'awwid, wato ɗauke mutumin ko kuma sallaman mutumin da zai yi kururuwa bayan mutuwar mutum. Muna cikin haka sai lokaci ya mana halinsa. Abu na huɗu wadda muke magana kai shine azzikiru. Idan aka ce zikiri, wato kalma ce wadda ta ɗauki abubuwa da yawa. Idan muka ce zikiri, ya shafi karatun Alkur'ani, shi kansa zikiri ne, amma muna magana akan abin da ya shafi zikirin kwanciya bacci da zikirin tashi da kuma zikirai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, wadda ake yin su dare da rana. Kamar ala sabilil misal, wato idan muka dubi littafin Bukhari, hadisi na 5010, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah, hadisin dogo ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Iza awaita ila firashika faqara ayatul kursi, lam yazalu ma'aka min Allahi hafizun wala yaqrabuka shaitan hatta tusbi." Wannan hadisi dogo na Abu Hurairah wadda aka bashi ajiyan kayan zakka, zakkan hatsi, aljani ya zo yana ɗauka, wadda hadisi na da tsayin gaske. Daga baya aljani yake gaya masa da ya ce zai kai shi kara wajen Annabi, yake ce masa: "Dan karantar da kai wani abu wadda idan ka yi shi ba shaidanin aljanna zai cutar da kai." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya gaya masa cewa: "Iza awaita ila firashika", duk lokacin da ka zo kwanciya a gadonka na bacci, faqara ayatul kursi, to ka karanta ayatul kursi, lam yazalu ma'aka min Allahi hafizun, ba za ka gushe ba face sai Allah ya turo mai gadi wanda zai kwana gadin ka, mala'ika, wala ya qarbuka shaitan, kuma shaidan ba zai shafe ka ba hatta yasbihi, wato har gari ya waye. So yan uwa musulmi, kaga karanta ayatul kursi a cikin dare kariya ne ga mutum, kuma babu wanda yake bukatan kariya fiye da wanda ba shi da lafiya. Haka kuma ga mai lafiya yana da bukatan wannan kariya. Aljani ba zai iya shafan ka ba, ba za ka samu matsala ba kuma a rayuwanka, saboda dare yana da matsalan gaske. Karanta ayatul kursi aya ce mai sauƙi wadda na cikin Suratul Baqara: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhidna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hibzuhuma wa huwa samiun alim. Haka kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cikin littafin Bukhari, hadisi na 5009, da kuma cikin littafin Muslim, hadisi na 1914. Wato Abdullahi dan Mas'ud yake cewa: qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa: man qara ayatan min akhir suratul Baqara fi kulli fi lailatin kafatahu. Duk wanda ya karanta ayoyin nan biyu na ƙarshen Suratul Baqara, kafatahu, sun ishe shi iya damuwarsa na wannan dare. Wasu malamai suka ce ya ishe shi qiyamul laili. To wannan ayoyi guda biyu, daga kan amana rasulu ma unzila ilayhi har zuwa fansurna alal qaumil kafirin, wannan akwai bukatuwar mutum ya karanta su ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya lokacin da zo kwanciya dare, saboda sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana kuma daga cikin azkar, wato zikiri wadda ake yi na dare, wanda ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muka dubi Sunan na Abu Dauda, hadisi na 5010, da kuma hadisin Usman bin Affan wadda yake cewa ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: man qala bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiun alim salasa marratin. Duk wanda ya karanta wannan addu'a sau uku, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiun alim, ya karanta shi sau uku, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tusifu fuju'atul bala hatta yusbi. Inda da dare ka karanta, wani bala'i ba zai bijiro maka ba har zuwa gari ya waye, wayewan gari kenan. Idan kuma mutum ya karanta da safe bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiun alim sau uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka karanta da safe, nan ma bala'i fuju'atul bala ba zai same ka ba har zuwa yamma. Kaga abun sauƙi ne da shi, ka huta ɗaura goro, ka huta sa laya, ka huta wani duk wani shirme. Addu'an gashi da sauƙi, bismillahi da sunan Allah, alladhi la yadurru ma ismihi shay'un, wanda yake neman tsari kada wani abu zai cutar da kai ba, da sunan Allah yake neman tsari. Fil ardi, abun a cikin sama yake, a cikin ƙasa yake, ko a cikin sama yake, wa huwa samiun alim, Allah ko mai ji ne mai wannan abu mai sauƙi, addu'an bashi da wani tsayi. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiun alim, sau uku da safe ka karanta, da yamma ka karanta. Yana daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bara'u bin Azib yana cikin littafin Bukhari hadisi na 6311 da kuma littafin Muslim hadisi na 759. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya Bara'u bin Azib, yake ce iza ataita madja'aka, duk lokacin da ka zo kwance a gadonka na bacci, fatawadda wudu'aka lis-salati, to kai alola irin alolanka na sallah. Sun mashtaqi bi shiqqikal ayman, sannan ka kwanta a gefenka na dama. Wa qul, sai ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwabtu amri ilaika wa aljahtu zahri ilaika ragabatan wa rahbatan ilaika la malja wa la malja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Manzo Allah ya ce fa in mitta fi lailatika mitta alal fitra, idan ka mutu a wannan dare kana daidai da mutumin da ya mutu da kalmar la ilaha illallah. Mutumin da ya mutu da kalmar la ilaha illallah dan aljanna ne, saboda Annabi ya ce man kana akiru kalamuhu la ilaha illallah dakala aljanna. Kaga wannan yana da kyau mu haddace wannan addu'a. Ba Annabi ya koyar da Bara'u ba ne. A ciki da mu fahimci abubuwa guda uku. Na farko, Annabi ya ce masa iza ataita mabja'aka, lokacin da ka zo kwanciya gadonka na bacci kenan, fatawadda wudu'aka li salati, to kai alula irin alolanka na sallah. Za mu cire fiqihun yin alola kamun a kwanta a sallah, kamun a kwanta bacci, saboda hatta mai janaba ana buƙata in ya zo kwanciya ba wanka zai yi ba, yayi alola. Wannan alolan ba ta ɗauke masa wancan wanka ba, amma kariya ne saboda sharrin dare. Abu na biyu, karanta ayat, mutum ya karanta wannan addu'a Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwabtu amri ilaika wa aljahtu zahri ilaika ragabatan wa rahbatan ilaika la malja'a wa la malja'a minka illa ilaika amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Wannan ma mutum ya sa hankali lokaci ɗaya zai haddace shi. Suna nan cikin Hisnul Muslim, zaka gansu, littafi ne ƙarami wanda aka haɗa addu'o'i wanda suka inganta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin abun da ake buƙata mutum ya karanta lokacin da ya zo kwanciya dare, ya karanta mu'awwazatan. Idan aka ce mu'awwazatan, wato su ne kulhuwa da falaki da nasi. Hadisi ya inganta cikin littafin Bukhari hadisi na 517, hadisin na Aisha uwar muminai, Allah ya ƙara mata daraja, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza awa ila firashihi kullu lailatin, duk lokacin da zai kwanciya cikin bacci da daddare, kullu lailatin, dukkan dare, Annabi bai taba barin wani dare bai wannan ba tun da aka saukar da falaki da nasi. Ta ce jama'a kaffaihi, sai ya haɗa tafin hannayensa biyu haka. In ya haɗa su haka, sannan Nana Aisha take cewa summa nafatha fihi ma, sannan sai ya tofi a cikin su. Ba wai sai ya gama karanta ake tofa ba, sai ya haɗa, in ya haɗa hannun haka sai ya yi tofin a ciki. Sanda ce faqara'a fihi ma qul huwallahu ahad, sai ya karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qul a'udhu bi rabbil falaq, sai ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. Summa qul a'udhu bi rabbin nas, sannan sai ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Tace bayan ya gama karanta wayannan, summa yamsahu bihi ma mastata'a min jasadihi, sannan sai ya shafa su gwargwadon abin da ya sawwaka a jikinsa. Sai ta ce yabda'u bihi ma ala ra'asihi, yana fara shafawa daga kansa.
Wa wajihi, sai sauko fiskansa. Bayan ya gama wannan, sai ya sauka sauran jikinsa gaba ɗaya. Sai ta ce kuntu aqra alaihi wa amsa biyadihi wa ja'a bi barakatihi. Ta ce lokacin da rashin lafiya yayi tsanani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya a ɗakin ta ya rasu. Lokacin annabi ya roƙi dukkan matansa, ya ce ba zan iya zagaya ku ba saboda rashin lafiya ya yi min tsanani, zan zauna a ɗaki ɗaya. Ƙuri'a kuma sai faɗi akan ɗakin Nana Aisha. Ta ce to annabi saboda tsananin rashin lafiya bai iya karanta, ta ce sai in haɗa tafin hannun annabi haka, sai in karanta masa, sai in shafa masa a jikinsa kamar da yake, saboda albarkan hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmai, wannan annabi da kansa yake, min babi aulamu yana yin haka sau uku kowane dare. In ka haɗa sai ka tofa, sannan ka karanta, sai ka shafa, sai ka sake haɗawa, sai ka tofa, sai ka karanta, sai ka shafa. Saɓanin mu yadda muke yi, mu sai mun haɗa hannun, sai mun karanta, sannan mu tofa. To wannan ya saba karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mas'ala ta biyar, laduban zuwa gaisar da mara lafiya. Yadda komai yake da ladabi, akwai ladabin zama a aji, akwai ladabin karatun Alkur'ani, akwai ladabin gaisuwa, akwai ladabin komai. To hakan nan rashin lafiya ma sai da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki, ya tsara laduba wadda za a yi na zuwa gaisar da mara lafiya. Yana daga cikin laduba na zuwa gaisar da mara lafiya, abin da yake buƙata na farko shine addu'a. Addu'a, idan ka je gaisar da mara lafiya, abu na farko da ake buƙata shine addu'a. Wani addu'a da aka yi masa? Idan muka duba dalili a cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka dubi sunan na Abu Dawud, hadisi na 3108, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa daraja, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa man ada maridan, duk wanda ya je gaisar da mara lafiya, lam yahdir ajalahu, wato ajalin wannan mara lafiya bai zo ba, wato kwanansa bai kare ba, yana da sauran numfashi, faƙala indahu sab'a mirarin, mutum ya karanta wannan addu'a so uku, as'alullah so bakwai, as'alullah al'azim rabbil arshil azim an yashfika, as'alullah al'azim rabbul arshil azim an yashfika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa afa'ullahu min zalikal marad, face sai Allah ya warkar da wannan mara lafiya dangane da wannan cuta da yake damunsa. Ashe kenan muka je gaishe da mara lafiya, ba wai mu tara ayaba da lemu da kankana da juice a leda, yana da kyau, amma farko abin da ya kamata mu kaddamar in muka je shine addu'a. Yana daga cikin sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, laduba na gaisar da mara lafiya. Idan mutum ya je gaisar da mara lafiya, matukan ba muharraminsa ba ne. Idan muka ce muharrami, shine mutumin da yake haramun ne ka taba jikinsa, kamar matan da ba naka ba, kamar akwai wanda bai dace ka taba su ba. Amma idan mutumin da yake ya halatta ka taba jikinsa, ana buƙatar in ka zo ka taba goshinsa haka, ka taba kumatunsa, kamar da likita yake yi. Zai je sauƙi, sai ya ce to yanzu ga wani masoyinsa ya zo ya taba jikin, sai ya ji kamar zai cire masa cutan. Idan muka duba sunan na Abu Dawud, hadisi na 3104, hadisin na Aisha, hadisin Aisha bintu Sa'adin, Allah ya kara mata daraja, ta ce anna abaha Sa'ad bin Abi Waqas kenan, take cewa anna abaha ishtakaitu bi Makka, babanta ya yi rashin lafiya a cikin garin Makka. Bayan ya yi rashin lafiya, faja'an nabi sallallahu alaihi wasallam, yana bata labari, sai annabi ya zo gaishe shi a cikin garin Makka a lokacin da bai da lafiya. Bayan ya zo, wa wada yadahu ala jabhati, sai ce sai annabi ya sa hannunsa a goshi na haka. Kaga sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya sa hannu a goshi, ta ce summa mashu sadari, sannan kuma sai ya shafi ƙirji na haka. Yana nuna mata yadda annabi da ya zo gaishe shi yadda ya yi. Bayan ya yi hakan nan, wa batani, ya ce har ya zo ya shafa kan ciki na akan rigana da nake sanye da shi. Sun maƙala, sai annabi ya masa addu'a ce Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan, Allahumma shfi sa'adan wa atimma lahu hijratuhu. Ya Allah, Allahumma shfi sa'adan, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad. So uku annabi ya faɗa. Sai ce wa atimma hijratuhu, ya Allah ka cika masa wato hijiransa, hijiran da yayi, ya Allah ka cika masa hijiransa. To kaga wanda yake na maka cewa annabi da ya zo, abin da ya fara ya taba jikinsa, sannan kuma sai ya yi masa addu'a, wanda yake tabbatar mana cewa wajibi ne duk mutumin da ya je gaisar da mara lafiya ya taba jikinsa, sannan kuma ya yi masa addu'a. Bayan da aka zo irin na malam Bahaushe ba, sannu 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 ba addu'a ba ne. Wane ya yi jiki, Wallahi alhamdulillah, to Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya sa kafara ne. Wani waje Annabi ya je gaisuwa sai ce la basa da hurun insha Allah. Wani waje la basa da hurun wa kafaratun insha Allah. Babu laifi, zunubanka ake kankare maka da wannan. Yana daga cikin wato lokaci, yana cikin laduba na gaisar da mara lafiya, duk abin da mutum ya je to ya faɗi alkhairi. Idan ka je gaisar da mara lafiya to ka faɗi alkhairi. Da wani da ya shigo ya ga mara lafiya na kwanci da ce la haka jikin ya zama, ai irin wannan ciwo da wuya mutum ya tashi, mutum 17 suka mutu a waje kaza. To kaga sai hankalinsa ya tashi, ya ɗauka zai mutu. Kaga ya zo ka ce mishi ai babu komai, jikin naka ma da sauƙi, na ɗauka ma yadda ake ta magana jikin ashe ma bai kai haka ba yadda ake nufi ba. Wannan Allah ya dama ai za mu haɗu a wajen karatu kaza, za mu yi kaza, sai ji hankalinsa ya kwanta. Mas'ala wato ta biyar, yin magani a musulunci. Yin magani ibada ne, ko na gargajiya ko na asibiti, matukan bai saba ma shari'ar musulunci ba. Ba a yadda wai don kana zaune baka da lafiya ka zauna kawai ka ce ka yi tawakkali, wai ka zauna kai ba za ka nemi magani ba, kana jira kawai. A'a, magani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana babu wani cuta wanda Allah madaukakin sarki ya saukar face an saukar da maganinsa. Babu cutan da ba shi da magani. Saboda hakan nan, amma idan mutum zai nemi magani, ya nemi magani ta hanyar da shari'a ya yadda. Akwai hanyar da ya saba ma shari'a. Duk abin da yake haramun ne a musulunci a yi amfani da shi, to kuma haramun ne a yi magani da shi. Sannan muna da ƙa'ida wanda ake ce zannu shay'i sababan wa laysa sababan la bi shar wa la bi tajrib zahiratan wa batinatan shirk. Idan aka ce zannu shay'i sababan, ana zaton cewa wani abu sababi ne na yin kaza. Yanzu kamar mutum ya sha Panadol, sababi ne na warkewa, amma ba Panadol din ba ne zai warkar. Sababi ne na warkewa, amma musabbab na warkewa shine Allah madaukakin sarki. Shi ya dora maka cuta, shine kuma zai yaye maka. To yanzu kamar shan Panadol ba haramun ba ne, ba kuma shirka ba ne, sababi ne. Aka ce idan ya zamanto inda ya zamanto matsala, la bi shar, ba shari'a ba ne ya magana a kansa, la bi tajriba, experiment, wato gwaje-gwaje bai tabbatar da cewa wannan yana maganin kaza ba, fa huwa shirkun, wannan ya zama shirka. Misali yanzu an gwada an gani idan kan mutum na ciwo ya sha Panadol, an gwada an ga yana warkewa, wannan ba shirka ba ne. Idan mutum yana gudawa aka bashi Flagyl, an tabbatar yana tsayarwa, wannan ba matsala ba ne, bai zama shirka ba. Haka kuma zuma, shari'a ya tabbatar, da muka ɗauki shari'a, zuma ya tabbatar cewa zuma magani ne, habbatu sauda magani ne, zaitun magani ne. Wannan su ne wanda shari'a ya yi magana kansu da wasu abubuwa wanda Ƙur'ani da kuma hadisa Annabi suka yi magana kansu suna magani. Wannan shine wato bishar kenan. Bitajriba kuma su ne magunguna da muke da su a yau, irin su tiyata. Yanzu da zai mutum tiyata fitar masa da appendix, so da yawa an ga an yanka an fitar kuma mutane sun tashi. Kaga wannan ba shirka ba ne, kuma shari'a ya yarda da wannan. To amma mutum ya ɗaura laya ko ya ɗaura guru ko wani kambu ko wani abu ya ce wannan yana magani, wannan shirka ne. Dan Annabi ya ce man ta'allaka tamimatan faqad asharaka, duk wanda ya ɗaura laya yayi shirka. Haka kuma zuwa wajen boka neman magani haramun ne a musulunci, saboda duk wanda ya je wajen boka kwana 40 bai da sallah. In kuma ya da abun da bokan ya gaya masa, ya zama kafiri, ya kafirce mu alƙur'anin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi na gaya mana, man ata kahinan aw arafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata kahina, Annabi ya ce duk wanda ya je wajen boka, alkahin shine wanda yake ba da labarin boka, wanda ya ce maka abu kaza ya faru ko kaza ya faru, alhali bai san gaibi ba, sai Allah ne ya san gaibi. Au arrafan, ko wanda ya baka labarin abin da ya faru gobe, fasaddaqahu bima yaqul, idan ka gaskanta shi ka kafirce mu alqur'anin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Wanda yake tabbatar mana cewa in za mu nemi magani, mu nemi magani ta hanyar da shari'a ya tabbatar mana, sai mu samu ladan jinya ko mu samu ladan magani da muka sha. Yan uwa musulmai, akwai abin da ake kira al-ilaju bi ruqya, wato yin magani da tofi. Idan aka ce a ruqya shine tofi. Tofi kuma ya kasu kashi biyu. Dan asali a jahiliya ma kamun zuwan musulunci ana yin tofi, saboda sahabbai sun tambaya ne suke ce kunna narqi fil jahiliya, mun kasance muna yin tofi a jahiliya. Sai Annabi ya ce a'ridu alayya ruqakum, ku karanta min irin tofin da kuke yi. Sai Annabi ya ji suna kiran sunayen Allah da sifofinsa. Sai Annabi ya ce la basa bi ruqya ma lam takun fihi shirkun, babu laifi da tofi matukan babu shirka a cikinsa. Kaga wanda yake tabbatar mana cewa ana yin Ruqiya, wato tofi da ayoyin Alkur'ani da kuma addu'o'i da suka inganta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, idan ya zama to akwai sambatu, sannan kuma ya zama an cika sharuɗa na yin ruqiya. Na farko, mutum ya yi imani da cewa ba wai tofin da aka yi ne ya yi tasiri akan warkewarsa ba, Allah ne ya ga dama ya warkar da kai. Kai ka bi sababi ne, kai to ruqiya da aka yi shi sababi ne, amma Allah maɗaukin sarki shine musabbab wanda yake warkar da wannan cuta. Sannan shi kansa ka yi imani da cewa ruqiyan ba shi yake da tasiri da kansa ba, yana yin tasiri ne da tasirin Allah maɗaukakin sarki. Ta yana iya yiwuwa kai a maka tofin da addu'o'in Annabi, sannan kuma ya zamanto duk da haka baka warke ba. Yana daga cikin, yan uwa musulmai, hanya wadda shari'a ya yarda cewa mutum ya nemi magani, wato ta hanyar da ya dace na amfani da itacuna, itace wadda suke daji da kuma sauran magunguna wanda ba su saba ma shari'a ba. Dan wanda aka samu saboda imani aka bashi itace, aka ce itace kaza ko jijiyan kaza ko kaza yana maganin kaza, sai ce shirka ne. Wannan ba shirka ba ne. Abin da ake buƙata ka gane shirka shine idan aka ce ana bukatan a kashe wani abu wa aljani ko kaza, wannan shine wanda shirka yake shiga ciki. Amma guru da layu da wasu abubuwa, wayannan dukansu shirka ne a musulunci. Da fata Allah ya sa mu dace. Za mu takaita saboda na ga lokaci yana hararan mu. Abun sauran minti 4. Okay. Duk da mu yi magana kan abubuwa da suke wannan su ne hanyoyi da ake bi a samu magani. Yana daga cikin hanya da ake bi duk cuta da ya samu mutum kuma musulunci ya kawo mana ka'ida na neman magani da duk wani abu da damu yake ce fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi waɗanda suka san abu in ku ba ku sani ba. Kenan yana da kyau musulmi mai hankali kada ya fara magani har sai ya je ya samu likita ya bincika ya gane wani cuta ne yake damunsa. Da wani lokaci gari neman magani ko mutum da je sake sa kansa wani cuta. Ba mamaki kana da cuta ne a hantanka, baya son abu mai ɗaci, kai kuma ka je kana sake shan ɗaci, sai ga ya zo ya kawo maka matsala. Kaga kuma Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, kada ku halaka kanku da kanku. Kaga amma idan musulmi duk inda yake ji abu na damunsa, sai ya samu amintaccen likita musulmi. Ina jin kaza, akwai abubuwa da yawa da ake iya gwadawa a gane ciwon kaza, a gane ciwon kaza. In an gane ga ciwon kaza, likita na iya baka magani. Idan kuma an samu magani na gargajiya wanda yake wannan, wanda aka gwada an jarraba, bai da illa jikin dan adam, zaka iya ka sha, ba shirka ba ne wannan. Yana daga cikin hanyoyi da ake bi na neman magani shine yawaita sadaka. Manzon Allah ya ce idan kuka yi magani, kuka yi magani ya gagara, to ku yi jinyan mara lafiyanku da sadaka. A yi sadaka, a yi tawassuli da wannan, da an insha Allahu za a dace. Sannan yana daga cikin amfani da abubuwa da suke da albarka wajen neman magani kamar Zamzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shifa'un ne shi kansa ruwan Zamzam magani ne ga dukkan cutan da ka sha shi. Idan baka da lafiya ka samu ruwan Zamzam ka sha, magani ne. Kana sha, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa shi in ya sha Zamzam akwai addu'a da yake sai ce Allahumma inni as'aluka ilman nafiyan wa rizqan wasi'an wa shifa'an min kulli da'in. Ya Allah, ina roƙonka ilimi mai amfani da arziki mai albarka, sannan ya zamanto magani ga dukkan cutan da yake jikina. Kaga wanne yake tabbatar mana kenan ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka. Duk duniya ko babu inda ake samun shi sai garin Makka. Rijiya ce guda ɗaya daga cikin gidan aljanna. Tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam yake nan bai kafe ba, ana ɗeba kullum ana sha, ana tafiya da shi kowane ƙasa. Magani ne. Kuma in aka ɗauko shi daga Makka aka kawo shi Najeriya, sunansa Zamzam. Duk da wasu na cewa wai in ya bar Makka sunansa ba Zamzam ba, sunan shi Zamzam kamar da aka kira shi, kuma ruwa ne mai albarka. Muna fata yan uwa musulmai za su takaita akan karantarwar Annabi, kar su shiga shirka da wasu abubuwa wajen neman magunguna da wasu abubuwa nasu. Da wannan muke gani za mu takaita wannan karatu a nan, sai kuma zango na gaba. Da fata Allah ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa. Ku biyo mu a Sunna TV don kallon shirye-shirye wadda suka shafi karantar da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.